Shin wani irin abu ne zai kawo ƙarshen gwamnatin Musulunci a ƙasar Iran? Hakika wannan tambaya ce mai wuya da za a iya samun amsarta, amma a yanda abubuwa ke tafiya a yanzu za mu iya cewa komai na iya faruwa. Iran na fuskantar matsin lamba daga ɓangarori daban-daban, Majalisar Ɗinkin Duniya, Amurka, Isra'ila da ƙungiyar Turai. Yanzu kuma ga gagarumar zanga-zanga ta ɓarke a ƙasar wacce ake gani ko da a ce bata kai ga sauyin gwamnati ba, za ta girgiza Iran matuƙa. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Rasha ta tura makamai masu linzami zuwa ƙasar Belarus a wani al'amari da ke nuna shirin babban yaƙi a shekarar 2026. Kazalika za ku cewa ƙasashen Sahel, Mali, Nijar da Burkina Faso sun haramta wa Amurka shiga ƙasashensu a wani mataki na mai da martani. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Na tsawon shekaru da dama gwamnatin Iran ta fuskanci barazana iri-iri, yaƙi da Isra'ila, yunƙurin kashe manyan shugabanni, takunkuman tattalin arziki da ke ci gaba da matsayin tattalin arzikin ƙasar lamba, har ma da manyan zanga-zanga, musamman wacce aka yi bayan kisan Mahsa Amini. Amma duk da haka a kowane lokaci gwamnatin Iran na tsallakewa. Sai dai a yayin da muka shigo shekarar 2026, wata sabuwar barazana ta taso gadan-gadan a birnin Tehran. Ba yaƙi bane ko batu na makamai, ba kuma sabbin takunkumai bane, face rushewan kuɗin ƙasar, wato riyal. Darajar kuɗin ƙasar ya zube fiye da kima, magana ake ta miliyoyin riyal idan aka ce za a ɗago dala ɗaya. Da haka tambayar ita ce, shin tattalin arzikin, ko in ce matsin tattalin arziki, zai iya yin abin da yaƙi bai yi ba na tsawon shekaru? Shin zai iya rushe gwamnatin Iran? Na yi wannan tambaya ne duba da irin abin da ke faruwa a ƙasar a yanzu haka. Yawanci ranakun Lahadi suna kasancewa ranakun cunkoso ne a tsakiyar birnin Tehran, kasuwanni na cika makil da 'yan kasuwa. 'Yan kasuwa na saya da siyarwa, amma Lahadin ta gabata abin ya bambanta. 'Yan kasuwa sun fito kan tituna suna gudanar da zanga-zanga, wasu na ihun cewa muna son a dawo mana da rayuwarmu, wasu kuma na cewa mutuwa ga masu mulkin kama karya. Zanga-zangar ba wai iya babban birnin ƙasar Tehran kawai ta tsaya ba, zanga-zangar ta bazu zuwa wasu sassa na Iran. Kuma yanzu abin ba wai iya 'yan kasuwa ba ne, har da ɗaliban jami'o'i da yara matasa. Amma muhimmin tambayar anan ita ce, me wannan zanga-zanga ke nufi a zahiri? A taƙaice, wahala ce ta tattalin arziki da 'yan ƙasar suka daɗe suna sha. Iran na fuskantar matsaloli da dama a lokaci guda, akwai matsalar wutar lantarki, akwai matsalar ruwan sha, wasu biranen ma ba su da ruwa sai an je wasu biranen an siyo. Farashin kayayyaki na hauhawa, albashi ya ƙi gaba ya ƙi baya, an kuma taƙaita amfani da shafukan yanar gizo. A saman hakan kuma akwai matsin lamba daga waje, rikicin nukiliya, takunkumai da ƙasashen yamma, barazanar Amurka da kuma babbar barazana ta dindindin daga ƙasar Isra'ila. Gabaki dai an tare ta ta ko ina, babu ta yadda za a yi ta shaƙi numfashi, tattalin arzikinta na rushewa. Kuma ba wai kamar ba su taɓa ganin zanga-zanga ba ne mai girma, sun gani a shekarar 2022 an samu gagarumin zanga-zanga bayan kisan Mahsa Amini, wata matashi a shekara 22 da 'yan sanda suka kashe saboda ta bar gashinta a buɗe. Mutuwar ta ta tayar da gagarumin zanga-zanga a faɗin ƙasar da ba a taɓa ganin irin ta ba. Gwamnati ko ta mai da martani da ƙarfi, fiye da mutane 500 ne aka ce an kashe. Daka Iran ta taɓa shiga irin wannan hali sak a baya, amma wannan zanga-zangar ta bambanta. Saboda wannan zanga-zanga ta shafi rayuwa ne ta yau da kullum, abinci, kasuwanci da ruwa, wutar lantarki da dai sauransu. Kuma a duk lokacin da aka ce rayuwa ta koma siyasa, gwamnati kan shiga fargaba. Da haka shin me gwamnatin Iran take yi domin ji da wannan babban matsala? A bayyane yake cewa tana ja baya. Sun ce suna son sauraron mutane, shugaban ƙasar Masoud Pezeshkian ya yi magana. Ya kira da a samu a zauna a tattauna da masu zanga-zanga, har ma gwamnan babban bankin ƙasar ya yi murabus. An ce dole ne gwamnatin ƙasar ta ɗauki rayuwar jama'a da muhimmanci, ta tattauna da wakilan 'yan kasuwa, ta ɗauki matakai don ƙara ƙarfin saye na jama'a, ma'ana ƙara wa jama'a ƙarfin siyan kayayyaki, haɗi da gyaran tsarin yanke shawara kan tattalin arziki. Amma jagoran Iran Ayatollah Ali Khamenei ya zaɓi yin shiru, har yanzu bai ce komai ba, wanda hakan ya bambanta da abin da ke faruwa a baya. A da idan irin hakan ta faru yakan ce zanga-zanga abu ne da ƙasashen yamma suka kunna ko kuma ce ƙasashen ƙetare, amma a wannan karo ya yi gum. Wataƙila ya san cewa a wannan karo idan har ya sake yin magana to za ta ƙara fusata jama'a. To shin wannan zanga-zanga ta isa ta rusa gwamnati a Iran? Amsa a bayyane take, ba yanzu ba. Don babu jagora guda ɗaya, babu haɗin kai sosai tsakanin birane, kuma har yanzu gwamnati ita ke da iko akan tituna. Amma ba za a iya rena zanga-zangar ba. Domin tarihi ya nuna mana cewa gwamnatoci ba sa faɗuwa saboda matsala guda ɗaya kaɗai. Abubuwa sukan kai ga kife wasu ne idan matsaltsalu suka karuwa akan lokaci, musamman idan gwamnati ta ce za ta nuna ƙarfi fiye da kima. Da haka gaskiyar magana ita ce watakila wannan zanga-zanga ba za ta rushe gwamnatin Iran ba ne, amma iya na wannan lokaci. Za dai mu ce tana da muhimmanci, domin idan ran mutane suka ɓaci fiye da kima, komai na iya faruwa a lokacin da ba a zata ba. Yanzu kuma bari mu waiwaya kan rikicin Ukraine da Rasha.
Kamar da wasu mu suka sani, a yanzu haka ana kan batu na tsagaita buɗe wuta da yarjejeniyar zaman lafiya. Amma kuma abubuwa na ƙara muni a yayin da muka shigo sabuwar shekara, shekarar da ake sa ran za ta kawo ƙarshen rikicin. Rasha na ƙara tsananta al'amari. A yanzu haka ta tura makamai masu linzami, ko in ce makamai masu haɗarin gaske, zuwa ƙasar Belarus. Ana kiran waɗannan makamai da Oreshnik. Kuma Rasha bata ɓoye ba, ta nuna a fili, amma tambayar ita ce, me yasa hakan ya zama na musamman? Oreshnik dai makami ne mai linzami da ake kira da ballistic missile. Yakan yi tafiya mai nisan zango kuma yana amfani da sinadarin nukiliya, ma'ana bambancin shi da makamin nukiliya kaɗan ne. Domin Rasha ta ce idan ya fashe, zafin da yake samarwa yana kai digiri 4,000 a ma'aunin Celsius, wato zafi ne da zai iya narkar da kankara wacce ta daskare iya daskarewa kai tsaye. Amma abin da ya fi shi hatsari shine saurinsa, ma'ana gudun shi. Makamin Oreshnik na iya tafiya da saurin kilomita 12,300 a tsakanin awa guda kacal. Wannan kusan ninki 10 ne na saurin sauti. Da haka a taƙaice, Oreshnik makami ne na hypersonic kuma yana iya ɗaukar makamin nukiliya, ma'ana yakan iya kasancewa nukiliya. Rasha ta taɓa amfani da shi akan Ukraine a watan Nuwamba a bara. A wancan lokaci shugaban ƙasar Vladimir Putin ya kira shi da makami wanda ba za a iya tarewa ba. Ya ce babu wani tsari na kariya da zai iya dakatar da Oreshnik. Shi sa Belarus ta nemi wannan makami. Sun ce ƙasashen Poland da Lithuania na barazana ga iyakokinsu. Da haka sun roƙi Putin da ya tura musu waɗannan makamai, kuma Putin ya amince. Amma wannan ba shi kaɗai ba ne abin da ke ƙara tsananta rikicin. Rasha ta harba jirage marasa matuƙa kusan 127 zuwa birnin Odessa da ke Ukraine. Kiev ta ce ta iya ɓaro 100 daga cikinsu, amma sauran sun faɗa wa gine-ginen mutane. Wannan ya baiwa mutane mamaki domin a ranar Litinin Rasha ta yi wani zargi mai girma ƙwarai. Sun zargi Ukraine da harba jirage mara matuƙa zuwa gidan Putin na hutawa a ƙoƙarin kashe shugaban ƙasar na Rasha. Ukraine ta musanta zargi, tana cewa Rasha ce take ƙirƙirar labari domin lalata tattaunawar zaman lafiyar da ake kan yi. Har zuwa jiya Moscow bata gabatar da wata hujja ba, amma a yau sun fitar da wani faifan bidiyo. Bidiyon ya nuna sojin Rasha na tsaye akan wani jirgi maras matuƙi da aka harbo. A cikin wannan jirgi akwai abin da suke kira da gas bomb. Ƙoƙarin shiga layin kariyarmu da kuma cikin tsarin tsaronmu ya ci tura. Sojinmu sun yi aiki yadda ya kamata, kuma an lalata duk waɗannan makamai. Manufar jiragen marasa matuka shine kaiwa zuwa wani guri da ke da tsaro sosai a yankin Volgai da ke jihar Novgorod. Sai dai a zahiri wasu masana na ganin cewa wannan bidiyo bai isa a ce ya zama hujja wata mai ƙarfi da za a yarda Ukraine ta ɗauki wannan mataki ba. Amma duk da haka zargin ya wuce zargi, abin tsoro ne. Yanzu tambaya ita ce, shin Rasha za ta iya gamsar da duniya? Shin za ta iya tabbatar wa duniya cewa eh, lallai Ukraine ta yi ƙoƙarin kashe shugaba Putin? Da fara da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi kama da wanda ya gamsu, ko in ce ya gasgata maganganun da Rasha ke faɗi. Ya ce abin ya ɓata mashi rai, abin da Ukraine ta yi ba daidai ba ne a wannan lokaci, amma yanzu Amurka ta fara sauya kalamanta. Jakadan ƙungiyar NATO na Amurka ya ce har yanzu abubuwa ba su bayyana ba, babu hujja.
Well, I know that there are reports from the Russian
Mun ji rahotanni daga ɓangaren Rasha game da wannan hari da ake zargi an kai na jirage marasa matuka ɗaya daga cikin gidajen shugaba Putin na hutawa. Amma har yanzu ba a tabbatar mana da hakan ta faru ba, hujja. Ku sani Ukraine na fuskantar hare-hare na jirage marasa matuka da makamai a kowane lokaci, dare da rana, a biranen su. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ko yana nan da ƙwarin gwiwarsa cikin natsuwa, ya ce ƙawayensa na Turai na da fasahar da za su iya tantance gaskiya. Da haka Zelensky har yanzu yana da 'yar ƙaramar nasara, amma ba a filin yaƙi ba, a kan teburin tattauna, ko in ce teburin diflomasiya. Ya haɗu da shugaba Trump a ƙarshen makon da ya gabata a Miami. Bayan wannan ganawa shugaban biyu sun fito da ƙwarin gwiwa. Trump ya ce yarjejeniyar zaman lafiya ta kusa kammala. Da haka shugaba Zelensky na ƙoƙarin amfani da wannan damar, ya sanar da manyan taruka guda biyu masu muhimmanci. Na farko za a yi shi ne a Ukraine a ranar Asabar nan mai zuwa, taro ne da zai haɗa masu ba da shawara kan tsaron ƙasa da ƙasa da ƙasashen yamma. Na biyu kuma za a yi shi ne a Faransa. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron shi zai karɓi bakuncin shugabannin Turai a ranar Talata mai zuwa. Waɗannan taruka tuni suka bayyana burin Ukraine a fili. Suna so a yi komai cikin sauri, sannan suna so a sake matsewa Rasha lamba. Amma Rasha ba ta buƙatar gaggawa, a tafi komai sannan a hankali. Suke da rinjaye a filin daga, da haka ko da a ce tattaunawa ta ci tura ba su da matsala, wannan ba matsala ba ce a gare su. Rasha na ganin za ta iya cimma burinta ta hanyar yaƙi. Muna fata dai a tashi wannan wasa kowa ya huta. A makonnin da suka gabata akwai kamshin samun ci gaba a nan tattaunawa. Ƙawaye na Ukraine sun yi imanin cewa zaman lafiya zai yiwu a shekarar 2026. Sai dai abubuwan da Rasha take a yanzu na iya kawo cikas ga wannan ci gaba da aka samu.
A nan Afirka kuma za mu duba wani al'amari muhimmi wanda ke faruwa tsakanin ƙasashen Afirka da ƙasar Amurka. Abin da ba komai ba ne face yaƙin visa tsakaninsu. Wannan ƙasa na hana wannan ƙasa visa, wannan ƙasar na hana 'yan wannan ƙasa visa. Ƙasashen yankin Sahel su suka fara abin da ake kira da yaƙin biza da Amurka. Mali, Nijar da Burkina Faso sun haramta wa 'yan ƙasar Amurka shiga ƙasashensu. Nijar ma ta saka haramci na dindindin ga 'yan ƙasar Amurka. Wannan dai ba abu ne da su suka fara, martani ne na kai tsaye. Ƙasashen Sahel sun mai da martani kan abin da suka kira da dokokin tafiye-tafiye na nuna wariya da gwamnatin Trump ke yi. A farkon watan Disamban da ya gabata, Trump ya faɗa dokar hana shiga Amurka zuwa ƙasashe 20, daga ciki akwai Mali, Nijar da Burkina Faso. A yanzu haka waɗannan ƙasashe ƙarƙashin mulkin soja suke, kuma suna da alaƙa ne saboda ra'ayinsu ya zo ɗaya, adawa ko in ce ƙiyayya ta ƙasashen yamma. Kuma a halin da ake ciki wannan ƙiyayya ƙara zurfafa take yi, yayin da suke ci gaba da ƙulla mu'amala da Rasha a fannin samun tallafi na tsaro. Tun bayan komawar shugaba Trump fadar White House, ya tsananta matakan yaƙi da baƙin haure waɗanda ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ya tsananta dokokin shiga da fice, ya ƙaddamar da ƙwamushen mutanen da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba tare da yin gwanjinsu zuwa wasu ƙasashen. Kuma duka dokokin nasa sun fi shafar ƙasashen Afirka. A watan Agustan da ya gabata, gwamnatin Trump ta ƙaddamar da wani tsari da ake kira da Visa Bond Program. Wannan tsari ya fi shafar 'yan ƙasashen Afirka. Akwai Malawi, Zambia, Gambia, Tanzania, Guinea da Guinea Bissau. A da akwai Mali, daga baya kuma aka cire ta. Wannan na nufin cewa duk wani ɗan ƙasa da zai shiga Amurka dole sai ya aje akalla dala 15,000 a gefe bayan kuɗin da ya biya na biza. Manufar ita ce idan har mutum ya ɓata lokaci ya ƙi fitowa daga Amurka akan yadda lokacin biza ya tsara, to waɗannan kuɗaɗe fa ba za a mai masa da su ba. Idan kuma ya fito akan lokaci, za a mai masa da dala 15,000 ɗinsa. Shirin ya matuƙar shafar bizar kasuwanci da na yawon buɗe ido, kuma an kafa ta ne domin takaita wa'adin da 'yan kasuwa da masu yawon buɗe ido ke ƙarawa Amurka. Kamar na gaya muku, Amurka ta cire Mali daga cikin wannan jadawali, wato ƙasashen da al'amarin ya shafa, amma akwai dalili. Mali bata tsaya tana kallo ba, ta mai da martani. A watan Oktoba ta kaddamar da sak irin wannan tsari na visa ban, inda ta ce duk wani ba Amurke sai ya aje dala 10,000 kafin ya samu bizar shiga ƙasar Mali bayan kuɗin biza da zai biya. Haka Burkina Faso ta ƙi karɓar gwanjon baƙin hauren Amurka bayan Washington ta dakatar da bayar da biza ga 'yan ƙasar. Haka a watan Afrilu, ƙasar Namibia ta ɗauke kunce ta cire damar da Amurka suke da shi na shiga ƙasar ba tare da biza ba, inda ta ce duk wani ba Amurke da zai shiga cikinta dole yana buƙatar biza a yanzu. Wannan martani ne bayan da ita ma Amurka ta hana 'yan Namibia shiga ƙasar ba tare da biza ba. Wannan haramce-haramce da kace-kacen tafiya na biza alama ce da ke nuna cewa ƙasashen Afirka sun fara nuna Amurka yatsa, suna mai da martani ta hanyar rashin amincewa da manufofin shugaba Trump. Amma gaskiya ita ce abun ba zai tasiri ba kan Amurka kamar da wasu ke tunani. Kuma ƙasashen na Afirka ba wai suna son cutar da Amurka ba ne, abin da ke nufi shine mutunci da adalci. Ramo gayya ce, Afirka na cewa idan kuka rufe mana ƙofa, mu ma za mu rufe tamu ƙofar. Da haka tambayar ita ce, shin waɗannan dokoki na biza za su taimaka ƙasashen Afirka wajen tsayawa tsayin daka tare da nuna shugaba Trump yatsa, ko kuma akwai yiwuwar reshe ya juye da mujiya? Wannan tambaya ce da iya lokaci ne kaɗai zai iya ba mu amsarta. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Shin ko kun san cewa Najeriya ta ƙara karya sabon rekod? A cewar hukumar NNC, a watan Yuli shekarar 2025 kawai, 'yan Najeriya sun yi amfani da data da ta kai yawan terabyte miliyan 1.100, wanda shine mafi yawa a tarihi. Dalili, 'yan Najeriya na sauya sheka daga 4G zuwa 5G domin samun saurin intanet. Amma duk da haka sayan datan na ƙara yin ƙasa saboda ta yi tsada. Amma shiga yanar gizo a wannan lokaci za mu iya cewa ya zama dole domin yana da matuƙar mahimmanci, wanda hakan ya tilasta mutane fara neman inda data take da sauƙi. Nan ne kuma MISVTU ya kawo ɗauki. MISVTU dai manhaja ce ta sayar da data mafi rahusa a kan faɗin Najeriya. Data su tana da inganci da sauƙi fiye da na kowa, MTN, Glo, Airtel. Sannan za ku iya biyan bill ɗinku kama daga kuɗin ruwa, kuɗin wuta da dai sauransu. Za ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar MISVTU akan wayoyinku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. A nan za ka sa cikakken sunanka, sai ka zaɓi username, lambar waya, email, password. Daga nan kuma za su baka damar saita PIN na wallet. Idan kana son saka kuɗi, ka taɓa fund wallet, account number sai ka zaɓa. Bayan haka akwai ta babbar garaɓasa a gare ku. Ga mutane 20 ɗin farko da suka yi rijista suka sa aƙalla ₦200 a wallet ɗinsu, za su samu kyautar ₦500 biyar. Abin da za ku yi kawai shine ku rijista, ku sa ₦200 ko sama da haka, sai kuma ku turo min saƙon username ɗinku.
Idan kana da sa'a, kina da sa'a, za ku samu wannan tagomashi. Ku yi amfani da manhaja MISVTU domin samun data mai inganci da rahusa. MISVTU taka ce, tawa ce, tamu ce gabaki ɗaya. Sai na gan ku.